Ranar Juma'an makon jiya ne Najeriya ta cika shekara 61 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Ingila, wato Birtaniya, waɗanda suka shigo yankin kudancin ƙasar nan a shekarar 1900, inda suka gurgusu zuwa arewacin ƙasar a shekarar 1914. Kuma a wannan shekara ne suka haɗa ɓangarorin ƙasar, wato kudu da arewa da kuma yammacin ƙasar. Turawan mulkin mallakan sun yi yunkurin ba da 'yancin kai na gwaji a shekarar 1957 ga sassan ƙasar nan, amma shugabannin da suka fito daga yankin arewacin ƙasar suka ƙi amincewa da hakan. Sai a shekarar 1959 yankin na arewan ya amince. Shekara ɗaya bayan bayar da 'yancin kan na gwaji, Turawan suka ba da 'yancin kai ga ƙasar baki ɗaya a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960.
I wish to make our position plain beyond any matter of doubt as regards the African continent. We in Nigeria appreciate the advantages which the size of our country and of its population give us, but we have absolutely no aggressive intentions. We shall never impose ourselves upon any other country and shall treat every African territory, big or small, as our equal.
Sai dai wasu na ganin cewa shekaru 61 da Najeriya ta yi da samun 'yancin kai tamkar ta tashi daga tatata ne ta kuma koma rarrafe. To amma mutane irin su Kanar Muhammad Abdul Mai Murabus ya bayyana cewa rashin sanin tarihi ne ya sa wasu ke ganin Najeriya bata ci gaba ba a wayannan shekaru. Ganin cewa shugabannin da suka karɓi 'yancin kai a hannun Turawan mulkin mallaka matasa ne, sun kuma samar da ayyukan yi ga matasa a wancan lokaci, musamman samar da kamfanoni a sassa daban-daban na ƙasar nan, lamarin da a yanzu ya zama tarihi a wasu yankunan, musamman ma yankin na arewacin ƙasar. Mun tuntuɓi wasu matasa, wato Musa Hassan da Muhammad Awal Dan Sokoto, inda muka tambaye su ko akwai ci gaban da za a iya ɗora matasa a kai.
To, alhamdulillahi, wannan murna ne namu gabaki ɗayanmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Abin farin ciki ne wanda yau ƙasarmu tana da shekara 61. To amma kuma rashin ci gaba da ba ma samun wurin matasa, matsaloli da ke faruwa da mu matasa, rashin aiki da rashin abin yi. Kaga yau matashi shine wanda ya kasance bai da wani abin yi daga dai sare-sare, sai kuma ya fada gidan makota, ɗebo wannan, ɗebo wannan da sauransu, da kuma zaman dai banza, wanda kuma ba a son mutum ya kasance yana zaman banza, don zaman banzan nan shi ke kawo wannan ta'addanci.
To, gaskiya ba abin da yake kawo wannan abubuwan duka, zaka gan ka kula mafi yawan wannan problem ɗin laifin shugabanninmu ne, saboda ya kamata a ce mu matasa akwai wani tsari wanda muke da shi wanda za mu iya yi mu taimaki kanmu ta gida, ba sai mun tsaya jiran wai wasu shugabanni ba. Kaga yana da kyau a ce kowane matashi wanda yake a Najeriya ya zama na cewa ya san anguwan da yake, ya san shugabansa na matasa, sannan yana da fam a wannan ofis din, sannan kuma shi wannan matashi ya zama na cewa ya san waye leadersa. Sannan zaka ga yanzu mafi yawan ana kiran ka shugaban samari, amma ba ka san samari nawa suke anguwanka ba, baka da ofis, baka da fam nasu. To ta ya idan wani abu, ta ya ba za a riƙa samun problem ba? To amma misali yanzu idan ka duba ka ga kudu yanda suke yi, sun taɓa inviting ɗina sau ɗaya, yanda suke wannan tsarin nasu shi ke sa ɗan siyasa ma ba zai je ruɗe su ba. Ko da fita za a yi bangan siyasa, sai ka ga ofishinsa, matashi a ofishinsa ne ake tura shi a bashi odan cewa ya tafi.
Tun bayan samun 'yancin kan ƙasar nan, shugabanni kan kasance ana zargin su da rashin adalci. Sai dai Malam Usman Muhammad Mai Mota Gwalli ya bayyana cewa babbar matsalar ƙasar nan shine rashin amana a tsakaninmu.
Lokaci na mun waye gari a cikin shekara Najeriya matakan shekara 61. A tsakani da Allah, duk wanda yake a Najeriya zai murnar da cewa mun samu incin kanmu. Kuma in ka ga bai yi murna ba, to sai dai bai taɓa hita wata ƙasa ba. Idan ya fita wata ƙasa, zai ta alfahari a Najeriya. Duk abin da ya gani wata ƙasa, zai gan shi akwai abin da ya fi shi a Najeriya. Arziki iri-iri, lafiyar ma mutane masu jiki, in ya kalla zai ga duka ƙasashe ba irin Najeriya. Muna ƙara godiya ga Allah akan da ya nuna mana wannan shekara Ta samun incin da iyayenmu suka karɓa, kuma ga mu cikin incin kawunanmu. Idan za ka ga mutum, duk wanda za a yi ba shi wani abu a Najeriya, amana ake ba shi riko. Musamman ma yanzu in musulmi ne, in soja zai, in ɗan sanda, in alƙali, abinda zai fara rantsuwa ya riƙe amana ƙasa gabaki ɗaya. Shi adalci abu ne mai wahala babba, amma dai ita riƙe amana shi zai kawo ma ƙasa ci gaba, kuma shi zai sa waɗanda 'yan ƙasa waɗanda za su taso su yi koyi da waɗanda sun ga sun riƙe amana da alƙawari. Duka gidajenmu idan za mu fita, abinda iyayenmu za su ce, mu riƙe amana. Duk wanda ya baka wani abu, kai ƙoƙari ka maida masa da amana shi. Musamman mun kalli wasu ƙasashe da dama, akwai ƙasar da amana kawai ta riƙa ta samu ci gaba, musamman irin Dubai. Amana kawai suka taru suka ce a riƙe amana. Da yanzu a Najeriya mu za mu riƙe amana ta minti 1, ta awa 2, to za a yi mamaki irin ci gaban da za mu ƙara samu, kowa ya samu. Da yanzu da yawa rashin amana shi ke kawo wasu su zo su raba kawunan su. Ga Najeriya kan ta samu ci gaba, to amma da wasu masu kuɗi da wasu masu mulki su kan sun raba kawunansu da talakawa, sai su ɗauki haƙƙinsu shi kaɗai suka sani, ba da haƙƙin talakawa ba. To in akwai amana, kaga ba za a yi haka ba. Yanda Hausa suke faɗi, inda amana ruwa ba zai dafa kifi ba.
To sai dai manazarta na bayyana cewa tun a shekarar 1966 da sojoji suka kifar da halattacciyar gwamnati a Najeriya, ƙasar ta fara barin turban da aka ɗora ta a kai. Abin tambaya, ko a shekaru 61 na samun 'yancin kan Najeriya ya isa abin alfahari? Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.